Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau na Alhamis. Muna 21 ga watan Rabi'u Sani, hijirar fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da ranar 24 ga watan Oktoba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Da kuma za mu soma da labaranmu ne dangane da juyayi da rashin da ƙasar Nijar ta yi na wato jigo a fagen siyasar wannan kasa ta ta Nijar, wato Hama Amadu, wanda Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa a daren jiya Laraba bayan gajeren rashin lafiyar da ya fama da shi a babbar asibiti ta Reference da ke nan babban birnin Yamai. Hama Amadu babban jigo ne a siyasar wannan kasa ta ta Nijar, wanda ya riƙe makamai da dama. Ya riƙe makamin Prime Minister sau biyu daga ranar 21 ga watan Fabrairu shekara ta 1995 zuwa ranar 27 ga watan Janairu 1996 ƙarƙashin jagorancin mulkin Muhammad Usman, sai kuma karo na biyu daga ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 1999 zuwa ranar 7 ga watan Yunin 2007 ƙarƙashin mulkin Muhammadu Tanja. A shekara ta 2011 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar Nijar, makamin da ya riƙe har zuwa shekara ta 2013. Sai dai ya shiga cikin garari a watan Agusta na shekara ta 2014, inda ya yi gudu zuwa ƙasar Faransa bayan zarginsa da aka yi da hannu akan wato badakalar safarar jarirai daga tarayyar Najeriya. Ya komo Niger a watan Nuwamba na shekara ta 2019 bayan ya kwashe fiye da shekaru 5 yana gudun hijira a ƙasar Faransa. A haifi Hama Amadu ne a shekara ta 1950 a garin Yuri da ke cikin gundumar Kwalo ta jihar Tilaberi. Ya yi karatun aikin kwastam cewa da Duwan da na gwamnati a makarantar koyon aikin gwamnati cewa da ENA da ke nan babban birnin Yamai, da kuma babbar cibiyar koyar da aikin gwamnati ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Paris na ƙasar Faransa. Hama Amadu ya riƙe manya-manyan makamai daban-daban na gwamnati daga shekara ta 1972 har zuwa shekara ta 1988 a lokacin da ya zama ministan yada labarai. Ya kuma riƙe gidan talabijin da rediyo na ƙasa cewa da Télé Sahel a shekara ta 1984 zuwa 1985. A lokacin babban taron ƙasa cewa da Conférence Nationale a shekara ta 1991, Hama Amadu ya tsaya kai da fata wajen kare jam'iyyar MNSD Nasara, wanda ya wakilce ta a taron, abinda ya ba shi damar zaɓarsa a matsayin babban sakataren jam'iyyar a shekara ta 1991. Hama Amadu ya riƙe makaman Firaministan Nijar har sau uku tsakanin shekara ta 1995 zuwa shekara ta 2007, a lokacin da majalisar dokokin ƙasar ta kada ƙuri'ar yanke masa ƙauna. A shekarar 2008 hukumomin Nijar sun kulle shi a gidan kurkuku na Kutukale, inda ya shafe wata 10 bisa zargin cin hanci. Daga bisani ya fice daga jam'iyyar MNSD Nasara domin kafa jam'iyyarsa ta Moden Fa Lumana Afirka. Sau uku kuma ana zabensa a matsayin ɗan majalisar dokoki. A zaɓen shugaban ƙasa na 2011 ya zamo na uku, kuma ya marawa Mahamadou Issoufou baya a zagaye na biyu. Hakan yasa ya samu wato shugabantar majalisar dokoki har zuwa shekara ta 2014, a lokacin da ya fice daga ƙasar saboda zarginsa da ake yi daga fataucin yara ƙanana daga tarayyar Najeriya. A gobe ranar Juma'a da yarda Allah 25 ga wannan wata na Oktoba za a gudanar da jana'izar Hama Amadu. Za a karrama sa tare da masa sallah a nan fadar shugaban kasa. Shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman, kahin daga bisani a nuhi da gawarsa a garinsa na haihuwa, wato garin Yuri da ke da tazarar kilomita 25 daga nan babban birnin Yamai akan hanyar zuwa Sayi da ke cikin gundumar Kwalo ta jihar Tilaberi. Sai mu yi fatan Allah mai kowa mai komi ya yahe ma Hama Amadu, ya ji kansa da rahama. Mu da muka yi saura in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna mika ta'aziyar mu zuwa ga ilahirin al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma 'yan uwa da magoya bayan jam'iyyarsa ta Moden Fa Lumana Afirka.
Idan mun nuhi fadar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya ba da dama zuwa ga 'yan ƙasar Nijar innan guda biyu, cewa da Ubaidullahi Abubakar Ango da Hafsatu Hamisu Bubakar, 'yan ƙasar Nijar da suka wakilci wannan kasa ta ta Nijar a gasar Alkur'ani mai girma da ta gudana a ƙasar Malaysia. Shugaban kasa ya gane da su ne, wato ya gana da su ne domin karrama su da jinjina su akan wannan ƙoƙari da suka yi na fito da ƙasar Nijar ga idanun duniya. Ubaidullahi da ya zo na farko a jerin waɗanda suka kammala ko kuma wato karanta Kur'ani kamil, da kuma Hafsatu da ta zo a reshe na mata. Shugaban kasa ya karrama su tare da biya musu kuɗin wato gudanar da aikin hajji tare da su da kuma mahaifansu. Akan haka ne abokan aikin mu suka halarci fadar shugaban kasa, kuma sun jo mana karin bayani ta bakin Hafsatu Hamisu Bubakar, ɗaya daga cikin waɗanda suka gana da shugaban kasa, ta bayyana farin cikinta.
Na ji daɗi sosai yadda shugaban ƙasa ya karrama mu, sannan kuma ya karrama Alkur'ani da kuma mabota Alkur'ani. Babu da zan cewa Allah sai godiya.
Kamar ke ce ki zo ta farko cikin karatun Qur'ani da an kai cikin mata a can inda kuka tahi. Menene murnar ki, menene jin daɗin ki?
Na ji daɗi sosai yadda na ji sunan ƙasa ta fito a ciki. Gaskiya na ji daɗi sosai yadda ne sunan ƙasa na ta fito a ciki.
Idan mun je a jihar Tawa, musamman ma a gundumar Birnin Konni, inda a ranar Talatar da ta gabata ne babban jami'in tsaro na fadar shugaban kasa kuma na hannu damar shugaban kasa a fadar shugaban kasa, cewa da Kanal Ibro Basharu, tare da rakiyar babban wato hafsan soja na kasa Mamman Sani Kiyau, suka gudanar da wani rangadi a Birnin Konni, wannan kuma domin zaɓen wani huri da za a kafa wata bataliyar soja da za ta kare wato gunduma guda uku da suka shahi gundumar Birnin Konni da Dogarawa da kuma wato Madawa. Wannan kuma domin ganin cewa an tabbatar da tsaro a waɗannan yankuna da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Akan haka ne wato babban jami'in tsaro na fadar shugaban kasa kuma na hannun damarsa, cewa da Kanal Ibro Basharu, ya gudanar da wani kataken taro a Birnin Konni domin tattaunawa da magabata na bariki da ma na gargajiya kan mahimmancin wannan aiki da wato shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, wato CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman ya turo su domin kafa wannan bataliya da zumuwar tabbatar da zaman lahiya a wannan kasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu sun jo mana karin bayani ta bakin Kanal Ibro Basharu, ya yi cikakken bayani kan mahimmancin wannan shiri. Ga abin da Kanal ke cewa.
Yanzu bisan wannan abin sai muka ce akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi. Abubuwan nan menene? Na jawo na kwanciyar hankalin ƙasa. Menene? A kai soji duka inda ya kamata, ana tsammanin suna kusa ga mutane waɗanda aka tada ma hankali, daga a ɗauki kayansu, daga a sace musu bisashe, sai a zo a kama su a tai a ce a yi sai an yi belin su duka wannan. Da muka ce to jihar Konni ya kamata a gani ina ne ya kamata a kawo soji, dan akwai waɗanda an nan amma ƙara a ƙara musu ƙarfi. Muharin kenan jiya muka zaka tare da chef d'état major na ƙasa, na sojawan ƙasa, muka diddiba wuri-wuri inda ya kamata a gani ina ne za a sa wasu soji, don saboda su waɗancan saura hukuma ya zama an ƙara musu ƙarfi, in ma da kwai wani abu da ya faru suna da waɗanda adda manyan makamai da ba su da nisa, sai a gaya musu. Sai muka ce to ba sa wasu soji bakin ba a kawo soji ba, a kawo su wani wuri a aji. Soji komi ƙoƙarin shi, komi yake iya yi, in ba da labari baya iya yin abin da yake iya yi da kyau da kyau. Dan ya yi abin da yake iya yi da kyau da kyau, sai ya sami waɗanda ke bashi labari, sai ya samu waɗanda su ne kunnuwan shi, su ne idanun shi. Muko sai muka ce kunnuwa da idanu su ne hakimai, sarakai, malamai. Sai muka ce nan jihar Tawa waɗanda Kusan bisan dai abin da muke nema su ne Konni, Madawa, Dogarawa. Sai muka ce su gaya ma hakimansu waɗanda adda garuruwa kusan iyaka da mu ta Najeriya, su zo don mu tattamna, mu san yadda za mu yi. Muharin kenan suka gaya muku, muharin kenan kun ka zo nan ga. Da kun ka zo nan ga, dan shi ne duk abin da za ku ji, duk abin da za ku gani, ku ba da labari ga hukuma don a zo a yi muku maganin shi. Allah shi mun maganin shi. Don komi Allah ne ke maganin shi. Amman Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa, ya ba mu komi, ya ce yadda aka ce Allah ya ce tashi in tanye ka. Dole mu tashi da kanmu don ya tanye mu. Don taron da mun kai muku na nan ga shine Président Abdurrahman Tiani ya ce a gaya muku ga abin da ake ciki, ga abin da muke son ku yi muna don mu sami mu kawo muku kwanciyar hankali a nan jihar ku. Ko ta yaushe tun muna yara, tun yaushe ana cewa Najeriya da Nijar daidai suke. Ana cewa in ka taɓa hanci idanu ruwa suka yi, kenan in ka taɓa Nijeriya ko Nijar, gashi, amma mutum guda ne. To wannan mu mun gano da na da ne a haka nan, ba na yanzu ba. Don inda mutanen yanzu na Najeriya sun ɗauke shi bisa haka nan, ko sun san menene ya sa aka gaya haka nan kin, da wani abu da ba su yi ma Nijar shi ba. Kun gani lokacin da muka zo, da aka ce a ɗauki matakai bisa Nijar, Najeriya komi da komi ta hana mana. Inda ƙannai da yanne muke, da ba ta yiwuwa wannan ya faru. Sai ya zam sun zo, kuna sauraren abin da ake yi ƙasar Rasha da Ukraine. Faɗa ne suka yi na gaske da gaske. Amma yau Rasha tana aikowa mai ga ƙasashe, kuma man nan cikin Ukraine yake bi. Har bisa yanzu Rasha da Ukraine suna yin hulɗa ta tattalin arziki tsakaninsu. Mu kau abinci ne wanda mutanenmu za su ci, ruwa waɗanda mutanenmu za su sha, su ne mutanen Najeriya, ko in ce masu ikon Najeriya, masu ikon Najeriya suka ce a hana muna. Wannan yayi. Sai zam bancin ma sun hana abinci da ruwa da menene, sai suka yi kiran waɗanda mun ka kora, suka ce ku zo ku zamna tare da mu don mu hana musu shaƙat, mu hana musu harkar tattalin arzikinsu. Wannan yayi. Ana yin haka nan tsakanin ƙane da wa, in ƙane ne da wa. To, da haka nan muka ce, in tsakaninku hulɗa tsakanin mutane, 'yan uwa da menene, ni yau 'yan uwa irin waɗanda a gare ni Najeriya ba kaɗan ba ne. Haka nan duka waɗanda an nan wurin, na tabbatar da haka nan kin. Amman zama ɗan uwa bai hana a buɗe ido a gani menene ake can ana yi wancan waje.
Kanal Ibro Basharu kenan, babban jami'in tsaro a fadar shugaban kasa kuma na hannun damarsa, yayin da yake jawabi gaban magabata na bariki da ma na gargajiya kan mahimmancin wannan shiri da za a kafa wannan bataliya da za ta kula da gunduma guda uku, Birnin Konni, Madawa da kuma Dogarawa a yankin Malbaza. Da fatan Allah zai ƙara kare wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan cibiyar da ke kula da yara da kuma wato mahaifansu, musamman ma inda suke fama da masassarar cizon sauro. Gwamna ya je ne domin ƙarfafa ma jami'an kiwon lahiya da ke gudanar da aiki tukuru na ganin cewa sun gudanar da kula mai kyau zuwa ga waɗanda ke fama da wannan masassara. Gwamna ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da su tashi haikan domin ganin cewa sun gudanar da rigakafi domin kare kansu daga wannan cuta kuma su kula da tsafta. Abokan aiki mu, musamman ma Abdulrahman Bukari, ya raki gwamna, ga rahoton da ya aiko mana.
Ma'anar wannan rangadin da shi gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya kai a wannan safiya ta yau a nan Centre Mère Enfant shine dai na ganin irin kulawar da jami'an kiwon lafiya ke kawowa zuwa ga masu fama da masassarar cizon sauro, ciwo kuma wanda ke ci gaba da sa kaimi a nan cikin garin Difa da kewaye.
Ya huce na bara da kamar kashi 1 bisa 3. To lalle da muka tambaya menene dalilan da yasa wannan abu ya faru, mutane sun kwatanta mana cewa akwai moustiquaire imprégnée, gidan sabro wannan da ake ba iyali, da yawa ba su amfani da shi. Na biyu, duk da yake an yi rigakafin wannan cuta, to da yawa mutane sukan ƙin shan maganin da ake basu. In sun sha na farko a gaban likita, da likita ya juya baya shikenan, ba sa shan na biyu, ba sa shan na uku. Dalili na uku shine da yawa ba sa amfani da likitocin da suke kusa da su. Kowa sai zaburo ya ce sai ya zo Difa, sai ya zo Centre Mère et Enfant. Lalle shine yasa mutanen da muka tarro a nan wurin, tubarkalla, yawansu yana da yawa.
Domin kuma wuce gaban wannan matsalar, gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi kira kamar haka.
Na farko shine mu ci gaba da waye ma jama'a kai cewa wannan gidan sabro da aka ba su, su yi amfani da shi, zai kare ma yaransu zazzabin cizon sabro. Na biyu, su sha maganin da ake ba su a kan rigakafi. In an sha magani wannan, insha Allahu za a tsallake wannan zamani ba tare da an yi zazzabin cizon sabro ba. Na uku, ya kamata duk inda ke da ruwa a kwance a rihe wurin, don saboda shi sabro yana yaduwa ne duk inda ke da kwai gwata, duk inda ke da kwai ruwa a kwance, ruwa wanda bai gudu. To kuma bayan haka muna so mu janyo hankalin mutane cewa fa sai an gamu an tashi tsaye duka duka, kowa da kowa, don in kai kayi ma makwabcinka bai yi ba, to wannan sabron da yake gidan makwabcinka shine zai zo maka. Kenan sai kowa da kowa ya tashi tsaye ya yi yaƙi da wannan sabro, za a samu lafiya. Kuma muna kira ga ministan santé a yi ƙoƙari da Allah a taimaka mana a aiko mana wannan poche ta gidan abun nan, gidan jini inda ake zuba jini, saboda muna buƙatar su sosai, kuma yanzu ba mu da su a nan wuri. Hallo kuma muna tare da abokan hulɗa masu hannu da shuni da suke taimaka mana, su ma muna kiransu su zaburo su taimaka daidai gwalgwado da bukatun da muke da. Muna da buƙatar wannan runwa da ake yi, tunda babu gini isasshe, akan yi runwa a sa marasa lahiya. Ana iya taimaka mana da su, ana iya taimaka mana da magani, ana iya taimaka mana da dukkan wani abu da ya kamata dai mu yi amfani da shi ganin cewa mun yaƙi wannan zazzabin cizon sabro.
Mu bayyana muku da cewa a cikin wannan fita dai ta wannan safiya, gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, na tare da rakiyar nashi mataimaka, shugabannin ma'aikatun bariki da ke kula da harkokin kiwon lafiyar jama'a da kuma jami'an tsaro.
Daga nasu waje, gidauniyar FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa, kuma wasu daga cikinsu sun bayyana wa al'umma kan yadda suka kawo tasu gudunmuwa. Ga abin da suke cewa.
Kamar da 'yan uwata ta hidi, kun san Cité Faisal unguwa ce babba wadda aka sani cikin Yamai. Wani lokaci ma ce mata ake unguwan masana da 'yan takarda, saboda can ne ke da kwai ministoci da directeurs nationaux. Donc tout à fait normal, ya kamata yadda kowa ya yi ya kawo taimakon shi, mu ma mu kawo taimakonmu Saboda gina ƙasa. Shi sa muka zo muka ba da wannan taimakon na jika 500.
A cikin wanga yanayi da muke na mulki na shugabanni wanda suke masu jajircewa akan ganin mun samu incin ƙasa, ganin cewa kuma hallo mun samu ci gaba a kowane fanni, kiwon lafiya, muhalli da kuma harkar ɓangaren abinci, cimaka duka. Wannan muna jinjina ga wannan shugabanni namu, kuma muna musu fatan ƙarin ƙoƙari a koda yaushe da Allah ya taimake su dare da rana. Kamar yadda kuka gani wanga fotuna da muka kawo, mun kawo ne Fonds de Solidarité wajen tantinmu, mamanmu, Hajiya Tanti Raiki. Game da yadda muka gani ƙoƙarinta, yadda take tsayawa tsayin daka, ganin cewa ƙasa ta samu ta amfana a kowane fanni. To, ni artiste ne daga Zinder nake, na zo nan ga, na samu dama ne, masha Allah, game da ta hanyar wani SG na École Professionnelle, Lamine SG. Ya kawo ni ne in ga Madam Raiki. Na yi zanenta ne amma ban samu damar da zan yi in gane ta ba. Sosai vraiment gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, ina jinjina a gare shi. Kuma na ji daɗi gashi na zo na gane su, na kawo musu portrait nasu. Ina jinjina ƙwarai. Allah ya bunƙasa ƙasarmu, Allah ƙara mana zaman lafiya.
Na 'yan ƙasar Nijar ne.
Nawa ne ka kawo? Nawa ne kin kawo?
Jaka 2.
Jaka 2. Sai a ba 'yan ƙasar Nijar ko?
Eh.
Da wa kuma?
Da Tchiani.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sawwaka kenan a cikin shirinmu na yau Alhamis, sai kuma gobe Juma'a da yarda Allah za ni sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman Ibrahim Ibe da ya haɗa hotunan, ni kuma na gabatar kuma na shirya, Abdulrahman Malam Sidi Jibila da Bagi, nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa, sai kuma gobe Juma'a da yarda Allah. Amma sai dai muna tuna muku da cewa gobe ne za a gudanar da jana'izar Hama Amadou, wanda Allah ya masa cikawa a ranar jiya, wato Laraba. Sai mu yi fata Allah mai kowa mai komi ya yahe masa, ya sa aljanna makoma. 'Yan uwa da dangi kuma muna miƙa muku ta'aziyya. Allah shi ba da haƙuri, Allah ya sa mu yi ƙarshe na ƙwarai, Allah shi ba mu guzuri mai kyau idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin. Assalamu alaikum.